Girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma sakataren gwamnati Alhaji Umar Faruk Ibrahim.
Kai Bello, kai ma ka yi mana.
Da sauran advisors da muke da su wanda suke a nan waje da kuma manyan shehunai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna, wannan tawaga ce ta musamman wanda suka zo wajenka domin gabatar maka da yaro ɗan jihar Kano, ɗanka wanda ya samu nasara a gasar karatun Alƙur'ani da aka yi a ƙasar. Abu ne wanda yake da alfahari kuma a matsayin ka na shugaba a jihar Kano, kuma wanda ka damu da kishi na ilimi irin wannan, kuma zan iya tunawa yaron nan ya yi nasara a baya a makamancin irin wannan ta ƙasa, kuma an kashi wajenka, duk wani abu da ya kamata uba ya yi wa ɗa ka yi masa da tagomashi. Wannan karan ma Allah ya kuma maimaita mana irin wannan, kuma wannan a mataki na duniya da baki ɗaya. A cikin ƙasashe kusan 144. Yau girma gwamna, a cikin sama da ƙasashe guda 140, wannan yaro ya zama na uku, kuma wannan yana nuna cewa kusan a yadda abu ya kasance da Afirka kusan babu wani wanda ya nasara kamar tasa, kuma a cikin alfahari cikin ikon Allah ɗan Kano ne, kuma a lokacin da aka yi wannan abin alfahari da ya same mu, kuma abin mu gode wa Allah ƙwarai da gaske. Wannan ya sa wannan tawaga ta zo bayan mun taro wannan yaro daga filin jirgin sama na Malam Aminu Kano tare da mai girma SA a kan tsangaya da kuma sauran SA wanda suka raka mu zuwa airport, kuma Allah ya taimaka cikin ikon Allah saukarsa kenan muka taro shi tare da mahaifinsa wanda yake kusa da shi a can gefe. Na so na amfani da dama mai girma gwamna na gabatar da shi SA tsangaya domin gabatar maka da sauran bayani akan yadda ta kasance a wannan gasa da aka gudana a ƙasa mai tsarki. SA.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma gwamnan Kano, shugaban mahaddata Alƙur'ani, manyan shugabanni kamar shugaban mahaddata Alƙur'ani na jihar Kano, mahaifin wannan yaro da shi yaron gaba ɗaya, da dukkaninmu muna mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma gwamna, wannan tawaga mun zo ne mu taya ka murna da kuma taya al'ummar jihar Kano murna da Najeriya baki ɗaya da wannan nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Ko shakka babu, wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, ba kuma ƙaramin abin jin daɗi ba ne wannan nasara da Allah ya ba mu a jihar Kano. Dama wani malami mawaƙi yana cewa: "Alaika bin nafsi tastakmil fada'ila, fa anta bin nafsi la bi jismil insan." Wato zuciya ce. Tunda mai girma gwamna Allah ya ba shi dama ya zama gwamnan Kano, yake ɗawainiya da abin da ya shafi harkar Alƙur'ani. Wanda mu 'yan tsangaya za ka ga uba ya ta hidima da almajirai, yana ba su sadaka, yana ba su abinci. To da wuya ka ga wannan uban a cikin 'ya'yansa Allah bai ba shi mahaddacin Alƙur'ani ba. Allah ya yi wa Alƙur'ani wannan mu'ujiza, duk wanda ya hidimta sai ya ga nasara. To yau alhamdulillah, yau shekara 13 ba mu sami irin wannan nasara ba a jihar mu ta Kano, sai a lokacinka Allah ya baka wannan nasara. Saboda haka wannan mune maka murna. Duk abin alherin da kaga ya shigo jiha ko ya shigo ƙasa, to daga zuciyar jagoran ƙasar ne. Allah yana kallon zuciya, sai ka ga Ubangiji yana ba da nasarori. Malam Bukhari tun daga matakin local government ya zama na ɗaya, ya zo zone ya sake zama na ɗaya, Muka zo muka yi ta state, Allah ya bashi nasara ya zama na ɗaya. Aka tafi Birnin Kebbi, aka je ya doke kowa ya zama na ɗaya. Yau gashi wannan bawan Allah an tafi duniya ƙasa 128, Allah ya bashi nasara ya zama shi ne nan na uku. Wannan nasara, mai girma gwamna, nasarar ka ce. A madadin dukkanin waɗannan bayin Allah da suka halarci wannan waje, muna taya ka murna, muna taya al'ummar jihar Kano murna, muna taya Najeriya murna ga baki ɗaya. Muna godiya mai girma gwamna, irin hidindimu da ake yi a kan harkar Alƙur'ani. Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya maka dukkanin bukatunka. Hajiya da ake tare da ita, Allah ya ƙara mata lafiya. Allah kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya raba ta da ita lafiya. Mahaifi da ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kansa. Allah ya masa gafara. Jihar mu ta Kano, Allah ya kawo mata zaman lafiya. Yaranmu da suke jihar nan, Ubangiji Allah ka shirye su, Allah ka shirya mana su. Kuma Ubangiji Allah ya shirya mana yaranmu su samu nasarori irin yadda wannan yaro shekararsa 18 Allah ya ba shi irin wannan nasara ya yi fice a duniya baki ɗaya. Da wannan nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Your Excellency, gwamnan jihar Kano, muna godiya. Ba dan kyakkyawan zuciyarka da muka sani ba, da ba za mu wannan maganar ba. Gaskiya wannan yaron duk abin da aka yi masa to ya yi daidai. Muna godewa da Allah ya sa kuma yadda aka faɗa yau shekara 40 kenan ana musabaka. Kusan shi ne zan ce an taɓa samun wani kyauta irin tasa ko na ɗaya, wannan yanzu dai shi ne kusan na biyu wanda tunda aka fara ya zama kuma a lokacin da aka yi wannan. Mu roƙon da muke ranka ya daɗe da yaron nan, kamar yadda muka ga an yi wa 'yan bal, gwamnatin tarayya tana girmama bal, to muna so yadda ka girmama Qur'ani to a ƙara girmama shi. A nemo mahaifinsa, a nemo malamansa da shi, ka yi musu wani abu wanda kowa zai ga duniya ta ga cewa eh, ka girmama Alƙur'ani, wasu suna girmama bal, kai Qur'ani ka girmama. Ni shine fata na gina. Assalamu alaikum.
Zai mana karatu.
Ku zagaya can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kafin mika abin magana wajenka, zan roki minti 1 ko 2 ga mahaifin wannan yaro da yake tare da mu a nan. Minti 1 ko 2.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Malam Abba Kabir Yusuf, masu girma kwamishinoni, masu girma advisors, manyan mutane baki ɗaya da suke wajen da 'yan kwamitin musabaka na jihar Kano, tun daga shugaba har zuwa iya waɗanda na gani, ina muku barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato godiyar na rasa da irin leɓen da zan yi ta ko harshe, saboda wato wani abu ne duk wanda ya samu dole ya farin ciki. To muna gode wa Allah iya abin da za mu iya yi, wanda shi ya san haka, ya san muna dan wato bakin da harshen ba za su iya faɗa ba. Allah kuma ya saka wa mai girma gwamna da alheri bisa ga Yadda ya ta yi tun a baya da duk abin da aka yi wancan karan ma na zo a gabana duk aka yi ta yin abubuwa. To muna fata Allah Ubangiji ya saka da alheri. Dukkan wanda ya motsa ko da da sakan ɗaya ne a cikin sarƙar, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da aljanna. A mai girma gwamna, ba zan ajiye makarfin ba sai na ƙara godiya ta musamman bisa ga irin abubuwan da kake ta yi. Allah ya saka ma da alheri, kuma duka burin da ake da shi Allah ya cika shi. Dan ana cewa abu 4 plus 4, to dama 8 plus 8 ne, sai mu ci Allah ya tabbatar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala